Saurari kalma daga wajen Dr. Muhammad Aliyu Muhammad Sani akan yadda mutum ya kamata ya abin ya ribaci muqarrarat na jami'a, ma'ana darussuka da ake yi a cikin aji wajen gina kansa ɓangaren ilimi, da kuma yadda ya kamata ya ba su muhimmanci, da kuma rayuwarsa ta jami'a ma baki ɗaya. Zai tattauna mana wannan qadiyya ɗin cikin mintuna 10.
Kuma ya za a yi ɗalibi ci jarabawa 100%.
Yawwa. Yawwa, da yadda mutum zaka bi.
Kuma duk a minti 10.
A minti 10.
Lokacin ne ya tafi da yawa.
Ai, doktor ne takaita su insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imominsa masu yawa da yake yi mana. Kullum muna nan muna jujjuyawa ne cikin ni'imomin Allah masu yawa. Mafi kusa da zan ambata mana, wato ni'imar da muka samu kanmu a ciki na karatu a wannan jami'a da take cikin gari mai albarka, garin Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa wannan babbar ni'ima ce. Duk wanda ya san garin Madina a matsayinsa na cibiya na ilimi da imani, to lallai zai san cewa kasancewarsa a garin ba don komai ba sai don neman ilimin addini, ilimin shari'a. Alal haƙiƙa ni'ima ce, kuma ni'ima ta haƙiƙa. Tunda ai mun sani akwai ni'imomin kala-kala ne. Akwai ni'imar da ba a bisa haƙiƙa ba ni'ima ce ta haƙiƙa. Irin ni'iman abin duniya, dukiya da 'ya'ya da sauransu, waɗannan jarabawa ne. To amma ni'ima ta haƙiƙa ita ce ni'imar addini, musamman neman ilimin addini, musamman kuma a wannan gari mai albarka, cibiyar imani. Ko kamar yadda ya tabbata a hadisai masu yawa, da yawa mun san hadisai na falalan garin manzon Allah, garin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki hadisi ɗaya da zan ambata mana, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani zai tattare a ƙarshen duniya ya dawo garin Madina ya zauna, kamar yadda macijiya in ta je ta yi yawonta za ta tattare ta dawo ta shiga raminta. Saboda haka wannan gari, Allah haƙiƙa, kamar yadda kowa sani, gari ne mai albarka. Don haka wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin Sarki mana ba don dabarar mu ba, kamar yadda ɗazu cikin bayanan shugaba ya ambata. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo mu cikin miliyoyin matasa 'yan Najeriya waɗanda suke neman wato su yi karatu a jami'a, ko dubban waɗanda suke neman su zo su yi karatu a wannan jami'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo mu. Alal haƙiƙa ni'ima ce wacce muke taya ku murna a kanta, ko muke taya juna murna a kanta. Sa'an nan kuma daga nan kuma ya kamata mu san wajibin da yake kanmu game da wannan ni'ima ɗin. Wani wajibi ne yake kanmu? Farko mun riga da mun sani, ita ni'ima ana fuskantar ta ce da me? Da godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ƙara mana ni'ima. To alal haƙiƙa ana buƙatan mu zama masu godiya akan wannan ni'ima ɗin. Mu zama masu godiya akan wannan ni'ima ɗin. Godiya akan wannan ni'ima ɗin zai kasance ne ta hanyoyi. Daga cikinsu, kafin mu shiga, na tabbatar dai babu wanda za mu yi jayayya da shi akan cewa alal haƙiƙa wannan ni'ima ce, ko ba haka ba? Wani abu ma da zai ƙara tabbatar mana, yanzu mu tuna ƙasarmu a Halin da muke ciki a yanzu haka, jami'o'i an ce duk a rufe suke, ko in ka cire irin jami'o'in jihohi wanda suka fara komawa kwanan nan, ko suna kulle, ba a karatu. Amma alhamdulillahi, Allah ya zaɓo ka, ya kawo ka jami'ar da insha Allah har ka gama baka san wani abu wai sunansa yajin aiki ba, baka san wani abu ba sunansa yajin aiki. Kuma alhamdulillahi an waffa duk, an tanada maka yanayin da za ka yi karatu a wannan jami'a ɗin. Hatta aiki a bisa ka'ida, hatta aiki ba a yarda ka yi ba, ba a yarda ka yi ba. Ka fita wai aikin neman kuɗi, kwadago, ka fita neman kuɗi, a'a, ba a yarda ka yi ba. Duk abin da za ka buƙata an waffara maka, wurin zama ne ko sa'an nan ga abubuwa da na yau da kullum. Kai ƙarshe duk shekara za a baka tikiti ka tafi gida, ka je ka ga iyaye, ka gana da 'yan uwa. Waɗannan ni'imomi ne masu yawa waɗanda lallai ya kamata mu san su, kuma mu yi ƙoƙarin gode ma Allah a kansu, mu gode ma wato waɗanda ta hanyar su Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan ni'ima ɗin. Don haka babban abin da zai sa mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan irin waɗannan ni'imomi, farko godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Mun riga da mun san hanyoyin godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, musamman godiya na shukur ta hanyar ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da kiyaye dokokinsa. Mun riga da mun sani garin Madina ba kamar sauran garuruwa suke ba, ko an riga da an san haka. Garin Madina harami ce, ko kamar yadda garin Makka take harami. Akwai wasu dokoki da ƙa'idoji na musamman na shari'a, dokoki na shari'a waɗanda suka shafi wato zama a harami. To lallai yana daga cikin hanyoyin da za mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki shine mu kiyaye zama a wannan, mu kiyaye shari'a cikin zamanmu a wannan harami na garin Madina. Ina nufin shatin garin Madina gaba ɗaya, ba wai masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma sai mu isa zuwa ga abin da asali zan yi magana a kai, shine yana daga cikin gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima ɗin shine ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka. Ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka. Don idan mutum ya yi wasa, ya yi sakaci, bai yi abin da ya kawo shi ba, to alal haƙiƙa bai ƙaddara wannan ni'ima ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. Ni'imar da mutane da yawa a gida suna neman ta, ido rufe suke ta lalube duk wata hanya, suna ta iya ƙoƙarinsu, amma Allah Maɗaukakin Sarki bai ba su bai ƙaddara kai ne Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi za ka zo ka zauna a kujera a wannan jami'a ka yi karatu a cikinta. Don haka lallai bayan nan duk wanda bai tsaya ya yi abin da ya kawo shi ba, alal haƙiƙa zai yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta yi masa amfani ba. Lokacin da nadamar ba za ta yi amfani ba. Akan samu wasu su zo jami'ar nan, su zo ba da niyyar karatun ba, ko sun zo da niyyar karatun amma ba himma, ba himmar yin karatun, su fara karatun su maƙale a tsakiya, ko in ce su sare, su watsa, karatun ya gagara a tsakiya. Suna ji suna gani haka za su koma gida ba tare da sun kammala ba. Daga baya kuma sai sun koma a lokacin ni'imar ta kuɓuce, su yi da na sanin da ba zai yi amfani ba. Wasu kuma za ka samu har su kai har ƙarshe, amma ba su tsaya sun yi abin da ya kamata su yi ba wajen neman, wato wajen yin karatun da ya kawo su. Haka dai sun gama sama-sama dai, an dai samu an tsira an kai har ƙarshe, amma babu karatun, babu tahsili. To a nan su ma za ka samu bayan ni'imar ta kuɓuce, za ka ga sun zo suna ta nadama, suna da na sani, a lokacin kuma ba damar dawowa. To don haka a irin wannan zama alal haƙiƙa ya dace mu tsoratar da ku, mu tsoratar da ku. Don saboda me? Saboda so ake yi a yi aiki, a tsaya a yi karatu ba wasa a ciki. Alal haƙiƙa karatu a jami'ar Madina ko karatu a Madina ma gaba ɗaya, za ka iya cewa mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda za ka ji sun ce, ko kuma su yadda tsarin su yake shine kawai su za su taƙaita ne kawai a karatun cikin jami'a.
Kawai ni ba ruwana da wani karatu, kawai sai karatun jami'a shi ya kawo ni, shi zan yi. Akwai kuma wasu za ka ji sun ce, a'a, ina ai mu tintin an mana wasiya a gida, mu ɗaliban ilimi ne na gida waɗanda muka saba karatu a zauruka, don haka ni ba ruwana da karatun jami'a. Idan na zo kawai ni zan bibi malamai ne a harami ne da sauran wasu malamai da suke darussansu ko a gidaje ko kuma a masallatan anguwansu, kawai ni su zan tsaya in karatun zaure na, in sauke littattafai, ba ruwana da karatun jami'a.
Zai hau jirgi ya koma gida kuwa.
To akwai kuma kashi na uku waɗanda su kuma sai kaga sun zo, ni gaskiya daman ni Najeriyar ce ba ta da daɗin zama, ga matsaloli ga waye, ni na samu na fito, ba ruwan dama ni ba karatun ne ya kawo ni ba, kawai ta harkokinsa Madina ne, Makka ne, Jidda ne, ya ta yawace yawace yawacensa. An gane? Akwai kuma kashi na huɗu wanda zai ce to wancan shi ya ce karatun jami'a kawai zan yi, wancan kuma ya ce shi karatun harami zan yi, ni kuma bari in haɗa duka, bari in haɗa duka biyu, in riƙe karatun haram tun da ni ɗalibin ilimi ne, ni neman ilimi na zo yi, don haka duk inda na samu karatu zan tsaya na yi ne da gaske, na yi himma. Yanzu don Allah waɗannan in aka kasa maka mutanen da suke zuwa jami'a wannan kaso, ai ba sai an faɗa ba, an san mai yin nasara ko kuma an san wanda ya kama hanyar nasara shine wanda ne zai shi asali ɗalibin ilimi ne, shi ɗalibin ilimi ne, duka karatun zai yi, ma'ana zai yi na jami'an kuma zai yi na harami da sauran halaƙar na ilimi da sauran darussan malamai. Ko an gane wannan da kyau? To don haka abin da ya wajaba akan ɗalibi shine fahimci cewa alal haƙiƙa karatun jami'an nan fa shine ƙashin bayan karatunka da za ka yi a tsawon waɗannan shekaru da za ka kasance a cikin garin Madina. Saboda ba don wannan karatun jami'an ba fa, la'alla da baka zo ta wannan hanyar ba, sai dai in ka samu ta hanyar da baka zo Madina, amma dai ba ta wannan hanyar ba. Don haka kaga wannan shi yake nuna mana cewa ashe abin da ya fi kamata ka fi bashi muhimmanci shine karatun me? Karatun jami'a. Karatunka na jami'an nan shine wanda kullum wajibi ne a kanka, ko ka tashi da safe ka shirya ka tafi aji, ka je ka zauna ka saurari karatu daga malaman da za su karantar da kai. Ko duk ɗalibin da ya zo da niyyan karatu ba za ka same shi yana giyabi ba. Ma'ana me giyabi? Fashi. Ko yau ka je gobe ka huta ko ka ta bacci ko wani abu makamancin wani a ɗaki da sauransu. A'a, ɗalibin da ya zo da niyyan karatu ba za ka taɓa samunsa yana giyabi ba. Akwai ɗaliban da kai ba zan manta ba, akwai ɗalibin da wani ɗalibi yake ce min shi tun da yake bai taɓa giyabi ba. Cikin ɗaliban da muka yi karatu da su yake cewa irin yana kokawa ne, wata rana ne ina ji ko da kuskure ne haka aka ɗan sa masa giyabi.
Ga ɗaya nan ba ya gani nisa ba.
Ko? Yau Ai mal to shugaba, kun gani shugaba, shugaban ɗalibai gaba ɗaya.
Na kusa da kai wannan ɗin.
Ma'ana ɗalibi kwata-kwata bai taɓa yin giyabi ba. To irin farko wannan shine matakin farko jama'a. Kasancewa kuma kar jama'a kar mu ɗauka wai karatun maganan giyabin nan yana da abin nan. A'a, a jami'a duk giyabin da kai ana ƙirga maka. Akwai wani mataki da zaka kai, in ka kai wannan lokacin to za a maka abin da ake kira hirmani, ma'ana za a hana ka yin jarabawa. Ko da ka cinye muzakkiru, ka haddace su da littattafai muqarrarat duk ka haddace, to za a ce ba za ka yi jarabawa ba. Kana ji kana gani ba za ka yi ba. Saboda me? Saboda giyabinka, rashin halartanka aji ya kai wani matsayi. Ni na manta nisbar ma Allah.
25.
25 ne fil mi'a ko?
Saboda ba ka yi ne, dakta.
Wallahi musta'an. 25 ne fil mi'a. Ma'ana menene a ce 25% idan rashin giyabin ka ya kai, to ba za ma ka a bar ka shiga aji ba ko da ka haddace. An ji mataki na farko, don haka dole ne a kiyaye. Na biyu kuma shine ne akwai wani abu mai kama da giyabi, shine makara. Kaga ɗalibi ya yi bacci har sai wajen 8:30 ya tashi ya je. To akwai malaman da suna shiga aji suke ɗaukan giyabi. Don haka in ka je a makare sunan ka ne mai giyabi. Don haka dole a kiyaye wannan. An gane wannan da kyau? Na uku shine ne in ka zo karatuttukan da ake yi, za ka ga kaɗan kaɗan za ka ga ana ba karatu. Kaɗan kaɗan za ka ga ana ba karatu. Yau kun zo an ɗan shafi ɗaya ko rabin shafi, kaɗan kaɗan ana abin, sai ƙarshen fasali sai ka ga Baka ankara ba sai ka kun gama muzakkira ɗaya ko biyu ko abina. Karatu ne mai yawa, amma an matse shi, za a baka shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya za ka yi da wannan? Shine kar ka yadda ka rinka jinkirta karatu, karatun yana yin kwantai. Ma'ana, a yau in an baka karatu, duk karatun da aka baka yau, to ka yi ƙoƙari a yau ɗin nan ka yi muraji'an wannan karatun, ka tabbatar ka fahimce shi, ka gane me ake so a karantar da kai. Saboda me? Gobe a kansa za a ɗora maka, gobe a kansa za a ɗora maka. To don haka duk ɗalibin da zai zama yana bin karatun nan mataki bayan mataki, ma'ana ya yi karatun yau an koya masa, ya yi ƙoƙari a yau da yamma ana yin la'asar ya hau mota ya tafi harami, ya je a haramin nan ya je ya yi muraja'an karatuttukan da ya ɗauka a aji, sa'an nan kuma ya yi wasu karatuttukan a harami. To duk mutumin da ya ɗauki irin wannan tsari, to sai ka ga da ikon Allah wato ya ci nasara a karatunsa. Abu na ƙarshe da nake son ambata shine abin da ya shafi jarabawa. Kuma wannan ababin kawai dai faɗakarwa ne, amma Allah da duk irin waɗannan abubuwa ɗin yau da gobe za a yi ta faɗakar da ku kuma za ku fahimce su. Harkan abin da ya shafi jarabawa, kullum ya zama kana himmarka aliya ce. Kar ka ce a'a, ai ni kawai in na yi passing. Kar ka manta pass fa a nan jami'a fa nawa ne ma? 60 ko? 60 ne fa shine pass fa. Sai ka ci 60 bisa 100 kafin ya zama ka yi pass. To kar ya zama himmarka ƙarama ce ko kuma makaskanciya ce, a ni kawai in na yi passing. A'a, himmarka ta zama aliya. Kar ku manta fa, kun san imtiyazi akwai menene, akwai murtafi, akwai munkhafid. Yaushe za ka samu imtiyazi murtafi? Shine sai ka ci 95%, 95%, 95 bisa 100. A nan ne fa za ka shiga menene, imtiyazi mumtaz murtafi. An gane? Me shine menene? A plus ko? A plus. In ka samu 94, 94, to ka samu A minus, A kawai ko? To haka abun yake. Don haka jama'a ka tsaya, jama'a ku tsaya don Allah ku yi karatun nan da gaske kawai da himma. In dai kai mai da hankali, duk abin da za ka ɗauka na karatu a yau, ka yi muraja'ansa gobe, haka kullum kana abina, kana fahimtar karatu, lokacin jarabawa ka dage ka mai da hankali kai karatun yadda ya kamata, to bi iznillahi za ka zo ne cikin wato matakin sama. Kuma waɗannan masu himma aliya, to su ne kuma suke cin nasara a jami'a da ikon Allah. Su ne za a ga, su ne za su wuce har bi iznillahi wata rana in mun zo umara sai mu zo ana doktor wane, doktor wane, doktor wane. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya yassare muku, kuma muna taya ku murna da maraba da zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ku cikin wannan karatu. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu daga abin da aka ambata.